Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa haka kawai sai ta dinga jin gabanta yana faɗuwa kama tsorata cike. Ta ce ba ta jin daɗin duniya kwata-kwata, sai ta ji komai ya mata kunci. Wani lokacin hannayenta da ƙafafuwanta sai su yi nauyi. So shine take neman a taya ta da addu'a, kuma sannan wace shawara za a bata?
Na farko dai ki je asibiti wajen likita ya duba ki ko akwai wani dalili da yake sa wannan take samun ki. Abu na biyu kuma, galiban irin wannan suna faruwa alama ne na shafan aljan. Idan ka ga mace tana irin wannan abubuwan, yawan faduwar gaba, nauyin jiki, bacin rai da irin alamomin da ta yi bayani, alama ne na akwai shafan aljan a jikinta. Sai ki dage da alwala idan za ki kwanta bacci, zama da alwala koyaushe, yawaita karanta suratul baqara, sannan kuma ki nemi ayoyin ruqiyya kina karanta kuma kina saurara. Ki nemi man habbatu sauda da man zaitun, ki karanta fatiha da yawa da yawa da yawa a ciki, da qul huwallahu da yawa da yawa a ciki, falaki da yawa, nasi da yawa, ki rinka shafawa a jikinki, kuma ki yawaita karanta ayatul kursiyu. In Allah ya sa da wani abu da kike ji, idan kin bi wannan shawarar zai miki amfani. Sannan Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani cewa suratul Fatiha, duk wanda yake da wata larura ta ciwon jiki ko wani abu, ya rinka yawan karanta ta yana shafa a jiki, waraka ce. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, shi ma ya bayani a cikin tafsirinsa cewa suratul Fatiha waraka ce. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ta kaba ne, wai idan ta yi kwana 40 za ta iya sa turare humra?
Ba za ta saka ba. Mai takaba ba ta sa turare mai kamshi, ba ta caɓa kwalliya, ba ta yin ado sai ta yi wata 4 da kwana 10. Bai halatta ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan ladani yana iƙama ta sallah, yana iƙama, me ya kamata mutum ya yi? Zai maimaita ne ko zai yi shiru?
Abin da ya zo a cikin hadisi sahihi, idan ladani yana ta da iƙama, kai ma za ka faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Za a maimaita irin abin da ladan yake faɗa, za a maimaita, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan yake cewa mai hukuncin sa sunaye irin su Basiru, Rashidu, Kabiru? Ya ce kamar suna cikin sunayen Allah 90.
Ba laifi, za a iya sawa, kamar yadda kuma ana sawa, ba laifi ba ne, ba mummunan suna ba ne. A duk wata sifa da aka ji Allah yana da ita ɗan adam, to ba fa irin ta Allah ba ne. Yawwa, ba irin ta Allah ba ne. Kuma ba wani mai hankali da in ya kira wani da sunan Kabiru zai ji cewa ai yana nufin Kabiru Alkabirul Muta'al na Allah ne. Da haka ba laifi, za a iya sawa. Wallahu alam.